Kaga mai aiki na gari zai ji daɗin a ce Allah ya san abin da yake aikatawa, don sakamako yake son Allah ya bashi sakamako. Haka shi kuma mai mummuna aiki, shi kuma bai son a san abin da yake aikatawa, ko ba ka dan ba ne? Shi mummuna aiki matsala ta yi, an gane ko, ba mai son a ce shi aikata shi ko shi aikata shi. Shi yasa Bahaushe ce sheri baka da ubangida. Mutum shi zai yi abu a ce wai abin nan, ce ba a sani ba, shi kuma ya san shi yi shi. Shi an matsalar sharri. Don haka in baka son a ce kai ka aikata sharri, kaka aikata. Kuma shi sharri matsala ta yi, ba ka son kowa ya ganka kana aikata shi. Wal ithmu ma haka fi nafsika, cikin hadisi, wa karihta an yattali'a, aka so aga kana aikata, to dan mi? Shi yasa ko ɗanka baka son ya ga kana aikata mummuna abu, ko matarka baka son ta ga kana aikata mummuna abu. Sai kaga mutum yana zuwa wani wuri sai ya ce to ku diba da yan ɗiyan mu ba su zuwa wurin nan. A diba ɗiyan ku ba su zuwa, kenan kai ɗiyan ka ɗaya kaka tsoron su ka su san kana aikata wani abu. To shi Allah da ya halice ka fa. Shi yasa wato sai ku ga duniya hatta da karuwa ba ta son yatta ta yi karuwanci. Sai ku ga ta hi son yatta ta yi aure, ta ce to mu dai mu riga mun haɗa, sai dai abin da hali. Amma yattar ta taso tana son ta samu wani mutum wanda zai aure ta, ya aure ta. Shi yasa sharri ba abun aikatawa ba ne. Allah kai mu na tsari.